To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin mu mai taken Learn with Lecturer. To, a yau za mu magana akan abin da ake cewa professional mode a Facebook. Wato professional mode wata hanya ce wadda za ka mayar da account ɗinka na Facebook ya koma wani yanayi da yake kama da page. Domin Facebook akwai abin da ake cewa account, akwai kuma page. So yanzu an baka dama a account ɗinka ma za ka iya mai da shi yanayin shi ya koma kamar page. Professional mode zai haɗe maka followers ɗinka. Misali, kana da followers 10,000, kana da friends 4,000, to zai haɗe maka su baki ɗaya su koma 14,000. Saboda shi page, masu kamfanin Facebook sun tsara shi akan kamar zuwan wani abu da za ka yi kasuwanci a ciki, saɓanin kuma account. Sannan shi page yakan ƙara baka kariya da cikakken tsaro ba kamar account ba. Hatta masu kutse, hackers kenan, sukan wato sha wahala kafin su iya kutse a cikin asusu na page, saɓanin normal account personal. Kan account ɗinka akwai wani wuri da aka yi ɗan dot dot guda uku. Kana taɓa zai kawo maka options. To, a nan gashi nan za mu gani an sa "turn off professional mode". Kun gani dama a kai yake, na riga ina kai. Saboda haka nan turn off cirewa zan yi, amma ku idan ba ku sa ba za ku ga turn on ne. To, in kuka taɓa turn on ɗin nan za ku ga ya ba ku dama kun koma da shi zuwa professional mode. Kuma kamar yadda na gaya muku, yana da daɗin amfani kuma yana da features fiye da normal account na Facebook. Saboda haka professional mode kenan, za mu tsaya a nan. Saboda haka ku yi mana sharing don wasu mutanen su ma su gani. A kana kuma ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Kwa iya mana liking idan bidiyon ya burge ku. Na gode ƙwarai da gaske.